To ni ma ina ba da shawara, duk inyamurin da aka kama ko inyamura ta sace wani yaro a kashe ta. Kawai shi ke da kashe. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wani magana zuwa 'yan sanda cika takardar banza a sake su ko a je kotu a sake su. Wannan yaran shi da mai amfani. In aka tabbatar ta sata ko ya sata a kashe shi kawai. Shi abin da ya kamata mu yi kenan. In ba haka ba wannan matsalan ba za mu barta ba. Kuma gidajen hayan ku ku daina ba su, shaguna ku daina ba su. Ku daina sayar musu da fili, ku daina ba da shaguna, ku daina ba su haya, su koma kudu. Su koma can. Amma na mugunta ne, ku su caci 'ya'yanmu, ku canja musu yare, ku canja musu addini, ku canja musu ƙasa, su dawo su girma su zama abokan gabanmu. Saboda ba nan suka tashi ba. Ya tashi a matsayin shi inyamuri ne, ya tashi a matsayin shi ɗan kudu ne, ya tashi a matsayin shi kirista ne, alhali da uwarsa da ubansa duk musulmi ne. Wannan wai mugunta ne wannan ake mana. An kama ba ɗaya ba biyu ba, kuma inyamuri ake kama da wannan. Ni ba taɓa jin Yarbawa an kama suna mana wannan abu ba, ni ba taɓa jin Yarbawa suna wannan ba, ni ba taɓa ji ba. Duk wanda aka kama sa ci yaro inyamuri. Ku tuna bara can da aka kama, wai sai tsohon rorin Kano mai murabus yana ya zo wai ma yana zargin wai wanda ya ba ɗansa ne ma ya fita. Wai me yasa ka ba ɗan ya fita, wai har aka wai aka zo aka kama shi. To kenan in daina zuwa aiki zo yana gadin ƴaƴana ko? Saboda kai kuma irin wannan wayewanka kenan ko tunaninka kenan.
Ta biyo shi ne aure yalo.
Yelo ba biyo shi aure ta ban ya mura aka aje aka mai da shi kudu aka hukunta shi. Yelo ko ba ka kai ba ne yelo. Da yaddan ta bata biyo shi ba satan ta yi ba, amma aka zo aka makala wa yelo sata, aka mai da shi aka je aka daure shi. Kuma har yanzu yana kurkuku. Ba fa satan ta yi ba ba. To wai mu kan, wai mu ba mu san ciwon kanmu ba ne, wai mu musulmi yan arewa. Wannan wulakanci da ake mana. Sun kashe mana shugabanni. Wallahi da Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna an bar sun ci gaba da mulki, da ƙasar yanzu ba haka take ba, da arewa ba haka take ba. Da suka hango haka aka kashe su kisa na walakanci. Kuma sun zo suna sata ƴaƴanmu, kuma mu bar su su zo mu ba su shaguna, mu ba su haya. Arzikin arewa duk na hannunsu, ba ma muku hasada, mu ba ma hasada. Amma ku zauna da mu lafiya mana, ku bar ƴaƴanmu, ku bar mana zuriyarmu, tunda mu ba ma satan naku, ba mu satan naku. Kun zo mun girmama ku, mun mutunta ku, mun ba ku wuri, mun ba ku shaguna, mun ba ku gida, mun ba ku harkar kasuwanci. Duk abin da ku saka mashi ne ku inyamurai. Su ƴan sandan su kansu wai in sun kama ba za su iya fitowa ba su inyamuri ba ne, su wai wani kabila daga kudu. Ko ba ka suke faɗa ba ne? In aka bincika kuma sai a samu inyamurai ne, me kuke tsoro? Ko ba ƴan a'udhu billahi, Allah wadaran naka ya lalace. A riƙa ɓoye mai laifi don a musu kara su ci gaba da yi. Kowa ya san wanda suke sata iyayen madan arewa inyamurai ne, Ibo su suke sata. An kama ba ɗaya ba biyu ba ɗaya ba biyu ba. Yanzu akwai sama da 200 wanda aka gano har yanzu ba a dawo da su ba, suna kudu, ba a dawo da su ba. Wasu ma an kashe su, wasu an mai da su bayi, wasu an yi tsafi da su. Ƴaƴanmu jininmu, ƴaƴanmu jininmu. To ku daina ba su hayan gidajenku, ku daina sayar musu gidaje, tunda dai abin da saka mana shi kenan.